Gaskiya malamai kansu haɗe ki. Ina tabbatar maka wannan zage-zagen kawai wato wata siyasa ce da kawai wata shaidanu masu raba addini suke amfani da su.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa masu kima, kamar yadda kuke sauraro ko in ce kuka saurara, wannan shine Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shine nan kuke ganin hotonsa tare da jagoran ƙungiyar Izala Dr. Abdullahi Balalau. Ko shakka babu, wannan bayani da na sa muku ɗan kaɗan daga ciki, wanda insha Allahu ta'ala zan sanya muku cikakken bayanin ku ji, ku fahimci abin da yake faruwa dangane da al'amarin da ya shafi maja, wato munafurci game da sha'anin addini. Ko shakka babu, ba za mu gaskata abin da wannan bawan Allah yake faɗa gaba ɗaya akan dukkanin ahlus sunna ba, amma kuma maganansa yana tabbatar mana da ababe da muke gani dangane da wasu malaman sunnan. Misali, wannan hoton da yake kan fiskan, gashi nan ga Balalau, kuma gashi suna dariya, alamun soyayya da ƙauna. To ina alwala'u wal bara, ina wala'i da bara'i tsakanin ahlus sunna da ahlul bid'i? Ina wannan yake? Kuma wannan mun riga mun sani aƙida ce daga cikin aƙidu na ahlus sunna. Abinda nake so 'yan uwa su fahimta shine, ita maja fa munafurci ne, kuma neman duniya da kwaɗayi shi ke assasa wannan maja. Duk inda ka ga malamin sunna yana runguman malamin bid'a, ƙarya ne, ba haɗin kai akan abin da ya shafi addini ba ne. In haɗin kai akan addini ne, ajiye ƙungiyarka, ajiye ɗarikanka, mu zo mu yi addinin musulunci. Me ya tabbata? Ajiye maganganun shehunka da babu aya, babu hadisi, ba dalili, babu ijma'i, babu komai, ka zo mu bi abin da yake ya inganta daga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan uwa masu ƙima, akwai malamai waɗanda suke raddi, suke martani, suke juhudi, suke ba wa addinin Allah kariya tsakaninsu da Allah. Su ne malaman da ba za ka taɓa ganin hotunansu da malaman bid'a suna rungumansu, suna musu dariya, suna musu waye-waye da sauransu ba. Su ne wa'innan. Amma ka riƙe wannan ƙa'idan, duk malamin da kaga yana runguman 'yan bid'a, yana wato ainihin ƙaunansu, yana yabonsu, yana musu kara, yana ayyana su, yana ƙoƙarin haɗa kai da su, ba malamin sunna na gaskiya ba ne, malamin sunsuna ne. Yawwa, malamin banza ne kawai ma, ka ajiye shi a wannan gurin, ɗan duniya ne. Wannan ƙa'ida ku riƙe ta. Insha Allahu ta'ala ga cikakken bidiyon inda tsokaci a ƙarshe zan ƙara.
Da akwai malaman da yawa in mun haɗu da su suka ce, malam wallahi wasan kwaikwayo muke yi. Wallahi malamin zai gaya maka, kai na jiya ka ba da fatawa, ya ce wallahi wasan kwaikwayo ne. Ƙarya suke. Ni na gaya musu duk yawanci fatawoyin nan da suke yi kawai suna yi ne na wasan kwaikwayo. A ɗauko wani hadisi guda ɗaya ta musu akan shi. Bayan 'yan siyasa sun je sun ɗebe kuɗin ku suna ta cinyewa, ku ba ku tsaya malami kai ka hau kan mimbari ka ce jama'a wallahi ƙasan babu ilimi, musamman arewacin ƙasa an ɓata harkar ilimi, an ɓata komai, sai kidnapping, kowa cikin tashin hankali, bayan da akwai hanyoyin da za a gyara su nan matsawa shugabanni.
To al'umma, kun dai ji abin da malaman sunna suke faɗa wa 'yan bidi'a waɗanda suka haɗu a gidan gwamnati ko wani wurin ci da addini ko wani wurin maula ko raraka, sai su ce muku ai duk raddin da muke yi ai duk wasan kwaikwayo ne, ai waye rena hankalin mabiya ne da sauransu. To ku riƙe wannan ƙa'ida. Wannan mutumi da ya yi wannan magana, ɗan gidan Shehu Ɗahiru, ko shakka babu kai tsaye kamar yadda na faɗa a farko, ba za mu ce gaskiya ya faɗa ba, kuma ba za mu ce ƙarya ya faɗa ba. Mu yi amfani da abin da ya bayyana mana, kuma mu riƙe wannan ƙa'idan. Duk malamin da kaga yana haɗa wato inuwa, yana hoto, yana jiɓantan ɗan bidi'a, yana son sa, yana wato ainihin jawo shi wai a haɗa kai a yi munafunci, malamin banza ne, Ba malamin kirki, malamin sunna na gaskiya ba ne. ‘Yan uwa, mu riƙe wannan wato ainihin ƙa'idan. Su waɗanda suka samu wannan zamiya, Allah ya shiryar da su, suke raddi a matsayin comedy da barkwanci da wato ainihin shashanci. Kuma addinin nan ba addinin wasa da comedy da barkwanci da shashanci ba ne, a'a, addini ne na Allah wanda babu maganan wasa a cikinsa. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Abinda na faɗa daidai, da ni da wanda ya saurara duka, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon fahimta wato ainihin daidai, mu yi aiki da daidai, ya ba mu ikon fahimtan kuskure, mu guji kuskure. Allah ya taimake mu, ya datar da mu. Abin da yake na kuskure da na faɗa, Allah ya yafe min. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.